Kina ci a hankali a hankali, yana ihu yana jin daɗi har ya kawo. In ya kawo, ki riƙunƙume shi, ki riƙe shi. To bayan nan sai ki sauka daga kansa. In kika sauka daga kansa, kin gajiyar da shi, ki ce ya je ya yi wanka. Idan ya je ya watsa ruwa, in ya watsa ruwa, ya yi wanka, ya watsa ruwa, sai ki kuma zuwa kuna hira, kuna hira, nan ma ki ci gaba da shafa shi. Ki ce, "Baby, don Allah, don Allah ka baby ka sha mun nono ka ji." Ki gaya mai a kunnensa. To zai ce za ki ji ya ce miki za ki ce, "Sha mun nono mana don Allah, ina jin daɗi." Zai sha miki, ki ce yi kaza, yi kaza, kina dai ɗan nunnuna masa, yana sha miki, yana sha miki a hankali. Lokacin da shi ya kawo ke kuma lokacin hankalinki ya tashi, duk mace haka take. Amma wata ya danganta da macen yadda take. To bayan nan sai ki ci gaba, sai ki ce ya tashi ya hau ki. In ya tashi ya hau kanki, kar ki bari ya hau kan nonuwanki, ki ce ya dafa hannayensa a kan katifa. Sannan ya jira, in ya jira, sannan sai ki sa shi ya hau. In ya hau, sai ya ci gaba da amfani da ke, yana ci gaba da amfani da ke. In yana yi a hankali, sai ki ce ya yi da ƙarfi da ƙarfi, yana yi da ƙarfi da ƙarfi. Sannan sai in ya kawo, sai ki ce in zai sauka, sai ki ce kar ya sauka. Sai ki ce kar ya sauka. Ki ce ya hau kanki ya rungume ki. To in dai kika koya wa saurayi irin wannan, ya dinga miki irin haka, to za ku daɗe kuna soyayya da shi. Kuma duk wata macen da zai aura, aƙalla dai a daren dai ku yi kamar sau uku. Bayan lokacin sallah ya yi, kun je kun yi sallar asuba, to ki zo ki kuma tayar masa da hankali, ki kuma hawansa, ko da shi bai hau ki ba, ke ki hau shi. To in dai kina yi masa haka, don Allah ya yarda duk wata mace da zai aura bayan ke ce, ba zai taɓa jin daɗi ba da wata, ko da zai ji daɗin bayan ke ce. Shi yasa wasu matan ba su gane ba, sai su je gurin malamai da bokaye, ba su san ire-iren waɗannan abubuwan ba da za su ja hankalin namiji. Shi ne zai sa har namiji ya dinga jin daɗin ki, yana jin sha'awar ki, yana samun relief a tare da ke. Ko da wani abu ya ɓata masa rai, to za ki ga ya samu sauƙi. Ba wai a ce mace ta dinga wannan ba. To don haka ya kamata mata mu san yadda za mu dinga riƙe mazajenmu. Muna tarairayar su, muna yi musu abubuwa. Wannan kenan. Mai sauraro, ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Wannan kaɗan ma kenan fa kuke ji. Za mu ci gaba da kawo muku kala-kalar yadda ake yi, style style ɗin cin gindi kala-kala. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.